Qur'ani ya faɗi maganar farauta. Ka je baka iya kamun kifi ba, kana tsoron ruwa, kar ka je ka faɗa ruwa, baka iya ba inda ake kamun kifi, ka sa tana, ka sa kugiya, ka jefa, in kifi na ci ka dan buga haka, in kifi ya haɗe ka ɗauko ka fito da shi. Tun da kai soko ne baka iya ba, ka je ka koyi farauta. Farauta ka samu lasin a baka double biro, a baka da lasin ɗin shi, shikenan ka je bayan ka je jeji, jejin da ba haramta farauta ba, gwamnati ba ta haramta farauta ba, gwamnati ta yanzu a farauta, ko zomo ka kawo mata, tunda matan mai shagen kwaɗayi ne, harbo mata zomo ka kawo mata. Zomo ka san za ku yi artabu da shi. Qur'ani san da ya gaya mana yadda ake farauta, gaya musu a cikin Suratul Ma'ida farko.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Uhillat lakum.
أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم.
Eh, an tambaye ka ina ayan da ya magana farauta, gashi na a Suratul Ma'ida. Ina ayan da ya magana yadda ake farauta, ake samun bush meat, bush meat. To wannan ayan shine ya magana. To idan za ka yi farauta a shari'ar musulunci, idan aka samu kare da aka mishi training, kare a addinin musulunci waje uku ne aka yadda a aje kare a addinin musulunci. Wajen farko za ka aje shi wato a gona saboda ya maka gadin gona. Waje na biyu za ka aje kare domin ya maka kiwo, kiwon dabbobi. In za su shiga gona sai kaga ya je yana ha yana tare su, sai ga sun canja, sun saba, su dabbobin ma sun saba. Akwai karnuka da suke zuwa su je su kai dabbobi kiwo kuma su dawo da su, ana musu training, kun gane? Waje na uku, in za ka aje shi a gidanka, ka tabbatar ka mishi ɗaki a waje, kar ka aje a ciki. In ka aje a ciki, mala'ikun rahama ba za su shiga ba. Saboda dalili, kwikwiyon kare ɗan kankani ya zo ya shiga ƙarƙashin gadon Nana Aisha. Kwikwiyo ɗan ƙanƙanin kare ba a sani ba. Mala'ika Jibrilu ya zo ya koma, ya sake zuwa ya koma, ya sake zuwa ya koma. Kai, mala'ika Jibrilu sai ya aika ma manzon Allah da saƙo, ya gaya masa, ya ce masa akwai kwikwiyon kare a cikin ɗakinka, a fitar da karen nan kafin na shigo a gidan. Don Nana Aisha ta ce in muna zaune da shi, in wahayi zai sauka, zan dinga ganin shi yana kamar ana saukar mishi da abu mai nauyi, yana canjawa. In an gama wahayin kuma zaka ga har yayi gumi, in an gama wahayin kuma sai ya zama free. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka zo aka nemi karen nan, sai aka ga kwaikwayon kare. Sai manzon Allah ya ce to a yayyafa ruwa duk inda karen ya bi, a yayyafa ruwa. Sai manzon Allah ya karantar idan kare ya taba abincin ku na amfani, a wanke kwanon sau shida na bakwai da yashi. Ko za ku ga dai ruwayan kala kala. To idan ka yi training ɗin kare wanda zai yi lokacin da karen sai ka ga abun harbi, sai ka ga barewa ko ka ga gada ko ka ga wani abu, in za ka sake karen, in ka ce bismillahi, sai ka sake karen. In za ka karen na riƙe a hannu gaba, bismillah, sai kare ya zabura. In ya zabura kawai da ya je kawai shikenan, in ya kama dabban, in bai ci ba, to in ya kawo maka kawai, kai kuma shi ta zama bushmeat, sai a ci. Ina fata an gane. Amma in ya ci, ka bar mishi. Ana so kuma kafin ya tafi karen ya koshi, saboda ba zai damu da naka ba. Ina fata an gane. Ɗaya kenan. Na biyu suka ce idan zaka sake bow and arrow, wato kwari da baka ne zaka yi farautar, lokacin da zaka harba ko mashi, in zaka yi sai ka ce, sai ka ja mashin. In ka ja zaka sake, sai ka ce bismillahi. To in ka sake, in ya je ya harbi abun, ƙarfin dafi ko abun ya mutu, zaka ci bushmeat. Ko abun ya mutu, kun gane? Da ka harbi abun sai ya mutu, ko kuma double barrel ne za ka harba, sai ka ce bismillahi, sai ka harba daram, ko bindigar toka da ka harba yana samun abun, abun sai ya mutu, billahi za a ci. Wannan shine bushmeat. Ko ba ka yanka ba, sai daga baya sai ka yanka, domin in ka zo da shi mutane za su maka sharri, a cewa ne yana safaran mushe, wallahi tallahi.